Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Juma'a Mubarak, barkamu da sake haɗuwa a wani sabon shiri na Juma'a, ko kuma in ce Friday Fruits, inda muke ɗauko ayoyi, hadisai da kissoshi mu yi magana akan lessons ɗinsu da abun al'ajabin da yake cikinsu. Yau dai episode 5 ne, kuma za mu yi magana akan abun al'ajabin da ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake yaro. Kafin mu fara, zan muku tuni cewa akwai waɗannan labaran in their full form from daga farko har zuwa ƙarshe a YouTube ɗina, inda za ku kalla gaba ɗaya a lokaci ɗaya, ba sai ana yi ana gugutsurawa gugutsurawa kamar a TikTok ɗin nan ba. Kuma ku yi subscribing. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 4 a wannan lokacin, yana tare da Bani Sa'ad, mutanen Halimatu Sadiya. Za mu iya tuna cewa al'adar mutanen Makka na wannan lokacin shine da mace ta haihu za ta ɗauki ɗanta, ta nemo wanda za ta shayar da shi, ta tafi da shi can wajen gari ta rene shi har zuwa ya kai shekara 6, sai a dawo da shi gida. Da fatan cewa in aka bi wannan process ɗin, yaro zai fi hankali kuma zai fi lafiya. Ba hankali da lafiya ba, ana ganin yaran ma za su taso su iya Larabci mai kyau, da yake kun san Larabawan Maka na wannan lokacin suna valuing Larabci da iya waƙa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin yaran da aka tura a wannan lokacin, amma za mu iya tuna cewa da ƙyar aka samu wanda ta yi da ta karɓe shi, saboda asali shi maraya ne, kuma kowa da ta je ta samu dai wanda yake daga ɗan gidan masu hali. To Halimatu Sadiya ita kuma lokacin ta kasance ta zo, ita kuma bata samu yaron za ta tafi da shi ba. To akan ya zo ta zo ta koma bata samu komai ba, ta ce da kawai bari ta tafi da wannan marayan. Ashe albarkan da yake cikin yaron nan Allah kaɗai ya san iyakan shi. Ya kasance ɗan shekara 4 yana wasa da sauran yaran Halimatu Sadiya. Kawai sai ga wasu maza biyu sun zo, ba a san cewa mala'iku ba ne. Suka zo suka ɗauki Annabi, suka kwantar da shi, suka tsaga ƙirjin shi, suka ciro zuciyar shi, sai suka ciro wani ɗan ƙaramin abu a cikin zuciyar Annabi. Sai a mala'ika Jibril ne lokacin yayi wannan abun, sai yake cewa wannan shine rabonka na shaiɗan. Sai suka ɗauki zuciyar suka sa shi a cikin wani kwano mai ƙanƙara a ciki, suka wanke mishi zuciyar da ruwan Zamzam, sai suka mayar cikin ƙirjin shi suka ɗinke. Lokacin da wannan yara guda biyu da suke wasa da Annabi sun ruga da gudu suka je suka faɗa wa maman Halimatu Sadiya cewa fa kalla an kashe Annabi fa, da Allah ta fito da sauri. Ta zo da gudu ta samu Annabi yana kwance, fiskan shi ya canza kala, ya bata labari ga abin da ya faru, kuma da suka ga alamun da gaskiyan haka ne. To zuwa ƙarshe dai, long story short, Halimatu Sadiya da mijinta suka yi shawaran kawai su mayar wa ita Amina, maman Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ɗanta. Sai suka yi magana dai, aka yi deciding da kawai ya dawo wurin Halimatu Sadiya ɗin ya kai zuwa shekara 5 sannan a dawo da shi gida. Anas radiyallahu anhu, wanda ya kawo wannan narration ɗin, ya ce tabbas ko shi ya ga makin ɗinkin da aka yi wa Annabi a ƙirjin shi sallallahu alaihi wasallam. Confirmed, ba wai wani supernatural abu ba ne, no, abun ya faru real life, a zahiri. Abun da nake so mu yi focusing a kan wannan labarin shine lokacin da aka ciro zuciyar aka sata a cikin kankara aka wanke ta da ruwan Zamzam. Zamanin mu na yau ba za a taɓa yin any kind of surgery na zuciya ba tare da an sa zuciyar a cikin kankara tukunna first ba. Amma me yasa ake sa zuciya da wasu other organs a cikin kankara din? So, Uncle Google da ya ce wai yana rage buƙatar oxygen, yana ba da kariya daga heart attack da dai wai cardiac and cerebral iskai oho wannan abun da. Sannan kuma dai in general zai kara wa su surgeons ɗin, likitoci, kamar awa 2 zuwa awa 4 dai su samu su yi duk aikin da ya kamata su yi su gama ba tare da an samu wani matsala a zuciyan ba ko kuma jikin ma. Bayan da mala'ikun suka sa zuciyar da suka ciro din a cikin wannan kwanon kankaran, ai sun zo sun wanke shi da ruwan Zamzam ko? To a lokacin ruwan Zamzam ya kasance yana da gishiri, ba kamar yanzu yadda muka san shi ba. According to wasu narrations kenan. To a yanzu ma haka still, kafin a mayar da zuciyar mutum cikin jikin shi sai an wanke shi, kuma ya an ɗaure shi da wani ruwa mai gishiri gishiri. Zai taimaka wa zuciyar ta samu ƙarin lafiya, ta samu dai ta dawo hayyacinta tunda dai an cire ta daga asalin inda take. In conclusion, ni dai a ra'ayina, ni dai ina ganin duk wanda ya zo da modern surgery da kuma yanda ake yin heart surgery a wannan zamanin ya je ya yi copy copy ansa ne daga tarihin rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kawai similarities din sun yi yawa ne, a ce wancan ya faru shekara 1400, fiye da haka ma da suka faru a baya, kuma yanzu a zo exactly the same process ake bi, the same procedure, copy copy ansa ne kawai. Fatan kun ji daɗin episode ɗin nan na yau kuma kun ƙaru da shi yadda ni ma na ƙaru da shi. Allah ya kai mu wani Juma'a da lafiya mu samu mu sake kawo wani sabon shiri na Friday Fruits. Kar mu manta da karatun Suratul Kahfi, kar mu manta da yanke farcen mu, kar mu manta mu yi zumunci, ko da just waya ne, ku kira kakannin ku, innanu, gwaggwani, baffanni, kawunnai, duka dai. Kuma most importantly iyayenmu. To sai an jima.